Ga kanin labarin da muke tafa da su. Ana fargabar sojojin Najeriya 10 sun rasa rayukansu sakamakon harin kwantan bauna da 'yan ta'adda suka kai musu. Kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya mai binciken aikata laifukan yaƙi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya sanar da dakatar da aiki. Shugaban Amurka Donald Trump ya nuna takaicin sakan yadda Isra'ila da Iran suka ci gaba da kai wa juna hare-hare duk da shirin tsagaita wuta. To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Yanzu kuma za mu koma ga labaran duniya. Bayanai daga Najeriya na nuni da cewa sojojin ƙasar fiye da 10 ne suka rasa rayukansu a sakamakon harin kwantan bauna da 'yan bindiga suka kai musu a wani guri da ke dab da iyakar jihar Kebbi da kuma Niger a wannan Talata. Bayanai sun ce sojojin na aiki ne a ƙarƙashin wata runduna da ke yankin Mariga na jihar Neja. Kuma ga alama akan hanyar ta komawa bariki bayan kammala aiki a wani ɓangare na jihar Kebbi ne 'yan bindigar suka yi musu kwantan bauna. Shugaban ƙaramar hukumar Mariga a jihar ta Nija, Honorable Abbas Adamu Kasuwan Garba, ya tabbatar da faruwar lamarin, to sai dai ya ce baya da cikakkun alkalma a game da adadin sojojin da suka rasa rayukansu. Hukumar hana fasa ƙauri ta Najeriya ta sanar da kama fatin jakai da yawansu ya kai kilogiram 13.6 da darajar kuɗin su ya kai biliyan 3 da miliyan 600 a jihar Imo ta kudancin ƙasar. Bayanai sun ce an adana fatin jakan ne a cikin wasu kwalaye yayin da aka shishirya su don ficewa da su daga ƙasar a sirrance. Shugaban hukumar da ke kula da yankin, Abdullahi Balogun, ya ce fatin dabbobin na cikin kayayyakin da aka haramta fitar da su daga Najeriya, musamman ma jaki wanda aka haramta cin sa ko kuma yanka shi ɗin gurungum. 'Yan gwagwarmaya a yammacin Afirka sun buƙaci sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS Julius Bayo da ya duk mai yiwuwa wajen ganin an saki 'yan gwagwarmayar da gwamnatoci ƙasashe suka jefa su a gidan yari. Julius Bayo, ɗan asalin Sierra Leone wanda ya karɓi shugabancin ƙungiyar daga hannun Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, ya sha alwashin tabbatar da adalci da kuma tafiyar da jagoranci bisa baiwa kowa cikakken 'yanci. 'Yan gwagwarmaya da dama a ƙasashe yanzu haka na ɗaure a gidan yari sakamakon dalilai da dama da suka haɗar da sukar gwamnati ko yunƙurin bankaɗo almundahana ko kuma tilastawa gwamnati yi wa jama'a aikin da ya kamata. Manyan jami'an tattara haraji na gwamnatin Mali sun sake buɗe babban ofishin kamfanin Barrick Gold da ke aikin haƙa da kuma sarrafa zinari tare da naɗa sabon shugaba. Wannan matakin na zuwa ne bayan da aka sha takaddama tsakanin kamfanin da kuma gwamnati kan batun ƙin biyan haraji. Kamfanin dillanci labarai na Reuters ya ruwaito cewa wannan na zama babbar nasara ga ƙasar tun bayan wadda ta samu a ranar 16 ga watan da muke ciki da kotu ta miƙa mata mahaƙar zinari ta ƙasar Kanada hannun gwamnati. Sumana Makaji, tsohon ministan lafiya na ƙasar, aka naɗa a matsayin shugaba daidai lokacin da kamfanin ke cewa zai ɗaukaka ƙara. Tuni shugaban ya karɓi ragamar aiki tare da sanar da cewa nan ba da jimawa ba zai ziyarci sashen da babban kamfanin yake. Kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya da aka kafa tare da ɗora masa alhakin binciken zargin aikata laifukan yaƙi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya sanar da shirin dakatar da ayyukansa a sakamakon matsaloli na rashin kuɗaɗen tafiyar da aikin yadda ya dace. Bayanai sun ce ya zama dole kwamitin ya ɗauki wannan mataki bayan da ƙasashe da dama suka gaza biyan kuɗaɗen da ya kamata su biya a sakamakon janye bayar da kuɗaɗen irin waɗannan ayyuka da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. A watan Fabrairun da ya gabata ne hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da samar da wannan kwamiti don gudanar da bincike kan laifukan cin zarafin ɗan adam da suka haɗar da kisan mutane ba ji ba gani, aikata fyaɗe musamman a yankunan arewaci da kudancin Kivu da kuma garuruwan Goma da Bukavu lokacin da mayaƙan M23 suka ƙwace iko da su. Mahukunta a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun fitar da wata sanarwa da ke musanta labarin cewa shugaban ƙasar Faustin Archange Touadera na fama da matsananciyar rashin lafiya. Wasu kafafen yaɗa labarai a ƙasar sun ruwaito cewa shugaban na fama da matsanancin ciwo kuma tuni ma aka garzaya da shi ƙasar Belgium don neman magani. To sai dai sanarwar da gwamnati ta fitar a hukumance ta ce shugaban na kwance a asibiti amma ba wata rashin lafiya mai tayar da hankali ba ce. Guda daga cikin jagororin adawar ƙasar, Martin Ziguele, ya ce rashin lafiyar shugaban ƙasar haƙƙi ne na 'yan ƙasa su sani, don haka ya kamata a daina ɓoye-ɓoye. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Isra'ila ba za ta sake kai wa Iran hari ba, kazalika an juyar da akalar jiragen yaƙin zuwa gida. Trump ya bayyana hakan ne bayan da ya zargi ƙasashen biyu da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da ya jagoranci kullawa a tsakanin su. To yayin da ƙasashen da ake gudanar da taro na ƙungiyar tsaro ta NATO don tattaunawa batutuwan da suka shafi tsaron Turai da kuma yaƙin Rasha da Ukraine da batun Iran da Isra'ila suka hallara a birnin Hague. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da shirinsa na ganawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Shugaban ya ce tattaunawar za ta mayar da hankali kan yadda Amurka wato za ta sayarwa da Ukraine makamai da kuma shirin ƙara laftawa Rasha takunkumai. Tafiyar ta Trump na zuwa ne a daidai lokacin da Iran da Isra'ila ke ci gaba da jefawa juna makamai duk da shirin yarjejeniyar tsagaita wuta da za a shiga. Ko a jawabin da shugaban na Ukraine ya yi makon jiya, ya ce yana fatan ganawa da Trump a taron na NATO, kuma zai so ya tattauna batun sayan makamai, musamman waɗanda ke dakatar da makami mai linzami. Lokaci ne na labarin tattalin arziki da kasuwanci ga Ibrahim Malam Cillo. Ibrahim.
Sannu da aiki, Rukayya. To madalla, za mu fara da farashin man fetur da ya faɗi a yau a faɗin duniya baki ɗaya. Biyo bayan bayanin tsagaita wuta tsakanin Iran da Isra'ila da aka bayyana. Gurbataccen man ya faɗi ne da kaso 5 daga cikin 100 a kasuwar duniya. Man samfarin Brent, wanda shine abin kwatance a kasuwar man fetur ta duniya, ya faɗo da dala 60, ya komo dala 68 ƙasa da farashin sa kafin a kai ga fara yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran a ranar 13 ga watan da muke ciki. Dukan da yake farashin man ya hauhawa a 'yan kwanakin farkon wannan yaƙi saboda irin fargabar da aka yi kada Iran ta datse mashigar ruwan nan ta Hormuz, hanyar da kashi 20 daga cikin 100 na man fetur da iskar gas na duniya ke bi. Ita ma dai dalar Amurka ta ɗan samu kuma baya biyo bayan wannan batu na tsagaita wuta tsakanin wato Iran da Isra'ila. A yau Talata darajar ta dalar Amurka wato ta faɗi, lamarin da ya ɗan so ya haddasa tsoro ko fargabar wata babbar faɗuwar farashin mai a duniya. Kuɗin yan da euro su ne suka amfani da wannan faɗuwa ta dala, saboda da nahiyar Turai kanta da ƙasar Japan su dama sun dogara ne da su siyo mai, alhalin ita ƙasar Amurka mai dalar ita kuma tana fitar da shi ne. Sannan dola ya faɗi ne a gaban yana da kusan kashi 0.75, a yayin da kuma ita euro ta samu galaba da ko kuma ƙara daraja da sifili da kashi 27. Ita ko tarayyar Najeriya, asusun ajiyar kuɗaɗen wajenta ne suka ɗan bunƙasa, inda suka yi biliyan 38.448 na dala Amurka kenan a watan Junin da muke ciki. Wato musamman ma wannan aka ce sun tashi ne daga biliyan 32.9 a shekara ta 2023 da ake ganin an samu koma baya sosai ya zuwa biliyan 38 a watan nan na Juni na wannan shekara ta 2025, a cewar shugaban kwamitin kasafta kuɗin a zauren majalisar dattawan ƙasar, Gobe Nasir Isiyaka. Isiyaka ya ƙara da cewa an cike giɓin kasafin kuɗin wato ƙasar ne saboda sahihan tsare-tsaren tattalin arziki da aka samar. Da majalisa ya yi wannan kalamai ne a Abeokuta cikin jihar Ogun, a yayin da yake ba da ba'asi akan ayyukan shi, yana mai cewa sauye-sauyen da shugaba Tinubu ya kawo ya samar da tsaurin, wato duk da yake suna da tsauri da wahala, amma kuma sun kawo sakamako mai kyau. Inda ya kara da cewa daga janye tallafin mai zuwa magance ko kuma maganar canjin dala sun kawo sauye-sauye da suka sa a yau ake ganin wannan ci gaba. Shi ko kamfanin Dangote na siminti yato ya ba da kuɗi ne, ko in ce duka masu hannun jari sun samu tsabar kuɗi wato masu yawan gaske, wanda adadin kuɗin a jimilce suka kai biliyan 502.6 na naira, yayin babban taron kamfanin da aka yi na shekara ta 2024 da aka yi shi a birnin Lagos na Najeriya. Kamfanin ya ƙara wato saka kuɗi a fannin ayyukan taimakon shi da yake yi da kusan wanda suka kai a hal yanzu biliyan 13.2. Ayyukan taimakon na kamfanin Dangoten da yake yi sukan ta'allaka ne akan ilimi, lafiya, noma, hanyoyi, haɓaka tattalin arziki. Sannan kuma kuɗin da aka saka ma masu hannun jarin ya kai kashi 99.87 daga cikin 100 kenan bayan an cire haraji. Shugaban ƙungiyar kare hakkin masu hannun jari ta ƙasa, Faruk Umar, ya ce masu hannun jarin sun gamsu da irin yadda Aliko Dangote yake ba da wannan ƙoƙari, saboda a ce an samu kuɗi kamar wannan a irin wannan yanayi mai wahala.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To muna godiya, Malam Ibrahim.
RFI.
To madalla, al'ummomin jihohin Arewa maso gabashin Najeriya sun fara komawa sayan wasu nau'ikan abinci masu sauƙi da ake samun su ta wasu hanyoyin da aka fi sani da garau-garau, wanda ake ganin na tattare da haɗari ga rayuwar bil'adama. Bilyamin Yusuf iya duba mana wannan matsala, ga kuma rahotonsa daga Borno.
A wani mataki na samun sassauci ga tsadar da abinci da ya hana mutane da dama iya cin abinci sau uku a rana, mutane sun koma sayan abincin da ake kasawa a bakin hanyoyi kamar wake da shinkafa game da masa da makamantansu. Yanzu haka kasuwar masu irin waɗannan abincin gargajiya da ke kasawa a bakin hanya ta buɗe, inda ake cika a teburin masu shayi ba dare ba rana.
Abin da ya haifar da koma baya ga manyan shagunan sayar da abinci na zamani saboda tsada da rashin kuɗi a hannun mutane. Malam Musa Abdullahi wani mai cin irin waɗannan abinci ne, ya min bayani dalilinsa kamar haka.
To yanzu dai ko ba gaya maka ba dai ka ganni a jikace, wanda ya nuna maka kila na sha yawo, kila ma sa'a ma kai ka samu ka ganni na sayi abincin na yanzu. Ita wannan yarinya na 200 ne da ƙyar ta zuba min 200 wake da shinkafa. To ya za a yi? Babu yadda za a yi, talauci ya yi yawa, aikin yi babu, ya yi karanci, sannan babu abincin, kuma ko akwai abincin tsada ta yi yawa, yawancin mutane ba za su iya saya ba. Cututtuka, to ya za a yi da cututtuka? Ita yunwa ta san wata cuta? Ai ita yunwa ba ta san wata cuta ba. Idan kana jin yunwa, duk abin da ka samu ka ci tuku.
Akwai kuma wasu nau'in abinci kamar zogale da rama da gidido da ake samu da sauƙi musamman a kasuwanni da sauran wurare tsayawar jama'a, wadda suke da matuƙar amfani ga lafiyar al'umma, sai dai ana nuna damuwa kan tsaftar su saboda yadda ake barin kura ya bule su. Duk da haka, Malam Kaka Kyari ya ce shi kam yana sayan irin waɗannan ganyayyaki saboda ko ba komai suna da sauƙi da kuma biyan buƙata.
Gashi na ma za ka ga roban a hannuna yanzu, na gama cinye ta kenan. Abin da ya sa muke ci dole ne ta sa muke ci, yanayin rayuwar da muka since kanmu, kuma yawanci mu 'yan kasuwa ne, ba masu kasuwan irin wanda suna da jari babba ba, wanda muke kafkaf ne a bakin hanya inda ka same ni bakin titi ne inda za mu siya mu siyar ne. To wata rana wannan zaka ci na 200 ya ishe ka. To idan abinci ne akalla in baka ci na 1000 ba, ba zai ishe ka ba. Saboda haka ne an gane shi ake kawowa, shi zai fi karewa ma kafin wani a tafi waje abinci. Ba kowa ba ne yake da halin da zai iya siya ya ci abinci. Idan muka ci wannan din muna dinga shan ruwan mu har muka yi ni ba mu da wani matsala da shi.
Mata masu sai da irin waɗannan abinci su kam sai godiya ga Allah, mutane na sayan abincin nasu kuma suna ƙoƙari wajen tsaftace shi kamar yadda Malama Talatu ta shaida min.
Sai godiya, mu dai muna ƙoƙari ta wuri tsaftace abinci mu, in mun gama abinci mu sassaka a kula, mu rurrufe, mu sassaka a leda don kar wani abu ya zo ya taba ya illanta mutum in ya ci.
Sai dai masana lafiya na gargaɗin samun karuwar matsaloli na cututtuka da ake samu sanadiyar cin irin waɗannan abinci waɗanda ba a cika kula da tsaftar su ba. Malam Ɗanladi Suleiman wani jami'in kiwon lafiya ne.
Abubuwa a fili a bisa titi wannan sai su dinga rufewa da leda. Masu sai da dankali, doya, kosai sai a sa su a dole su yi amfani da leda. Kaga irin ledan siga wannan ana ce transparent, daga waje ma zaka ga abin da yake ciki, kuma an sa a samu lafiya.
Samun sauƙin abinci da magance hauhawar kayan masarufi ne kaɗai zai iya fidda mutane daga waɗannan matsala, inda masana suka shawarci hukumomi da su sa ido kan waɗannan masu sayar da irin waɗannan abinci domin tabbatar da lafiyarsa kafin sayar da shi ga al'umma. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
RFI.
Biyu farawa da shirin rayuwa.
A wannan rana shirin ya mayar da hankali ne kan halin da mata kan tsintar kansu yayin da suke jinin al'ada, domin kuwa da yawan na shiga yanayi daban-daban. Wasu ciwon mara suke yi, wasu tashin zuciya, wasu kwaɗayi, wasu kuwa fushi da damuwa ke addabar su, sai dai kuma akasarin mazansu ko kuma makusantansu ba sa yi musu uzuri. Babban abin damuwar shine yadda mata ke fuskantar kafewar jinin al'ada, musamman idan shekarun suka ja, wato matan da suka kai shekaru 45 zuwa sama. Nan ma akwai wasu tarin ƙalubalen da matan ke fuskanta. Dangane da batun, shirin Rayuwata ya tattauna da ƙwararren likita a ɓangaren duba lafiyar mata na asibitin koyarwa na Aminu Kano da ke jihar Kano, Najeriya, Dr. Mahmud Kawu Magashi, da kuma matar da ta kai wannan mataki na kafewar jinin al'ada, Hajiya Hauwa Yunusa Ibrahim, domin jin ya ta ji da sabon wannan lamari da ya same ta. Amma kafin nan ga rahoton wakiliyarmu ta Kaduna, Hadiza Suleiman.
Rayuwata.
Kafewar jinin al'ada wani lokaci ne na ɗaukewar jinin al'ada na tsawon shekara guda da mata ke shiga yayin shekaru ya fara ja tsakanin shekara 45 zuwa sama. Kuma kafewar jinin na zuwa ne da ƙalubale daban-daban ga 'ya mace. A dalilin haka ne shirin Rayuwata ya duba akan irin ƙalubalen da matan da suka kai wannan matakin na kafewar jinin al'ada ke fuskanta. Likita Rahma Adam ta mana bayani.
Menopause ana nufin kafewar al'adar mace. Ba a terming nashi as menopause har sai mace ta kai 12 months bata ga menstruation ɗinta ba. Shi ake nufi da menopause. Some ma yana iya faruwa da su, suna iya ganin somi-somin shi tun around middle 30s ɗin nan, around 35 kenan ana iya ganin menopause.
Ita ma mahaifiya da ta kai wannan matakin ga abin da ta ce.
Yawanci to na tambayi likita na, gaskiya ya ce min ba wani abu ba ne, amma dai in riƙa yawan ziyartar asibiti in dai akwai matsala. Duk abin da na je ina iya tambayan shi.
Akwai magani insha Allah.
Aisha ita ma ta ce.
Mata suna fuskantar ƙalubale da dama kamar yadda mace ta fara al'ada tana fuskantar yanayin sauyin jikinta. To haka kazalika idan mace za ta daina yin al'ada, shi ma haka take fama da wannan sauyin jikin nata. Wasu matan ma akan kai su gadon asibiti a tunanin wani ciwo ne ke fama da su.
Maryam ta ce.
Idan wannan yanayi ya zo min, dole za ka yi haƙuri da yanayin da ka tsinci kanka, sakamakon yanzu kuma an zo yanayin da wata idan ya zo al'adar nan ba za ta zo maka ba, sannan wani feelings da za ka ji a da a lokacin da ka tsinci kanka a wannan yanayi babu shi.
Sannan mun ji ra'ayi daga Idris Dahiru, idan matarsa ta tsinci kanta wannan yanayi ya zai taimaka mata.
Taimakon da za ka yi mata, yadda za ka yi supporting ɗinta, shi na farko za ka dinga ba ta shawarwari akan ta yi haƙuri, sannan kai ma kuma za ka yi mata haƙuri.
Allah ya kare mu da lafiya.
RFI.
An gaida Hadiza Suleiman da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawar wakiliyar tamu da matar da ta kai matakin kafewar jinin al'adar, Hajiya Hauwa Yunusa Ibrahim. Shin ya ta tsinci kanta a cikin wannan sabon lamari?
Lokacin da menopause ya same ni, ba ma san ya zo ba, even though ina da idea ɗin what it is. Menses ina sai zamanto period ina al'ada na kenan baya zuwa akai-akai, yana ɗaukewa, wani wata ya zo, wani wata ba zai zo ba, har ya kai ga wata 2 ya ɗauke, wata 3 haka. Sannan ban da shi sai na zo na fara lura da nakan yi zufa, jikina sai dinga jin zafi.
A wani shekara ne kika ga wannan yanayi na kafewar jinin al'adan ya zo miki?
Ya danganci mace, kamar yadda mukan fara al'adunmu, kowa na da lokacin da take fara al'ada, wata ta fara shekara 9, wata 10, wata 11, haka da sauransu. To kowane mace ya danganci sanda ta fara, to haka shi ma al'ada ya danganci dakatarwan shekar menopause in kenan, ya danganci yanayin shekarunka. Amma ni gaskiya ban fara da wuri ba akan sa'o'ina.
Lokacin da kika fara jin wannan yanayin, kin je asibiti ne suka faɗa miki lokacin kafewar jinin al'adan ki ne, ko kuma kawai dama kin san da cewa wannan matakin ya riga ya zo miki? To wani irin shawarwari likitoci suka baki yanda zaki ki magance yanayin ya zo miki da sauƙi?
Da ina tunanin ko zazzaɓi ne, sai na je asibiti a ta sai ga babu, ba haka ba ne. To sai in ta fama da zafin jiki da wannan zufan, sai kuma akwai bushewar gaba na ya mace. Sai wannan wani lokaci sai a ce nakan yi faɗa, ni kuma a wuri na ba faɗa ba ne, nakan ji kaman na yi magana na daidai, su dai sai su ga kaman ina faɗa faɗa haka dai. Sannan banda haka nakan samu irin kamar rashin bacci wani lokaci, wadataccen bacci yanda na saba yin awowi na, sai na lura da ba na yi. To ni abin da dai na fuskanta kenan kafin dai na je asibiti likita ya tabbatar min da cewa haka ɗin.